Gare ta idan Allah ya sa jama'a suka ɗauke ta ko kowa zai samu sauƙi jama'a. Iyaye za su daina wahala. Masu aure za su daina wahala. Domin misali, duk wani saurayi insha Allah za ka same shi aƙalla ɗakin shi yana da katifa wadda ya jefar yake kwanciya ko shikenan, sai a kawo mishi amarya shi wannan ɗakin. Yana da hali ya yi fenti, in bai da hali shikenan. Shi ne matsalar, wato ko in aka bi haka shikenan. Da za ku ga ko matsala aure ba Kwankwaso da su Aminu Daura sun aurar da 1,111 ba, to ku kuma za ku iya aurar da miliyan 1. In asalin ai ku duba, ku je ku binciki irin, ku je ku saurari abin nan shirin menene a tashar FM ta Freedom ko akan intanet, za ka ji har 'yan mata da zawarawa da kiristoci zuwa suke su wa Aminu Daurawa kuka, don shi ne shugaban Hisba ɗin ya saka su suna. Me yasa? Saboda ana biyan sadaki, kai ango za a biya maka sadaki, ita za a sai mata kayan ɗaki. Ashe asalin wannan ne matsala auren. Abin da gwamnatin Kwankwaso ɗin take yi kenan, kai a biya maka sadaki, ita kuma a yi mata kayan ɗaki. To tambayar ita ce, duk wani saurayi da ka gani, in Allah ya so zai iya biyan sadaki in dai tana son shi, domin in tana son shi za a yi shawara da ita wajen sa mishi sadaki. Ita ta san yadda rayuwar shi take. Saboda haka sai ta ce, to baba bai da hali, a sa mai 3,000 ya isa. 3,000. To kai kuma gayu aka ce a kawo 3,000, ai za ka san yadda za ka je ka samo 3,000. Shikenan, ba za a wahalar da kowa ba, sai a bari sai an yi sallah azhar, sai a ce akramakallahu, za a ɗaura musu aure. Jama'a ku dan tsaya ku shaida, eh to shikenan, wane kaza kaza, to ga 3,000, shikenan an karɓa, a ɗaura, shikenan. A ce to ka zo ka ɗauki abaka. To amma yanzu wannan karatun sai ku gan shi gingirin, amma haka aka yi shi a zamanin Annabi da sahabbai, ba a wahala ba. To in aka ce za a yi shi a yanzu ko za a huta, za a huta. To amma sai shaidan ya zo ya ce za a yi wa 'yarka gori cewa ba a kawo ta da komai ba. A shi da zai mata gori da 'yan uwan shi sai a ce a komai, e kai me ka kawo? Amma ku dubi yadda mutane suke wahala, mutum na ci da kanshi da ƙyar, amma zai kai wa 'yar shi gara buhun shinkafa kaza, jarkokin man gyaɗa, a halin ranar nan a gidan shi sai an ci da ƙyar. Waɗannan matsalolin in Allah so a hankali ana nan ana karatun sunna, mutane suna fahimta, dan ita sunna ba a gyaranta ta gefe ɗaya. Shine daidai lokacin da iyaye za su yarda da wannan sunnar. Idan masu aure ba su gamsu ba, za a samu matsala. In masu aure sun gamsu, iyaye ba su gamsu ba, shi yasa dole a rinka karantar da mutane a jama'a, a rinka karantarwa ɗaiɗaiku har a samu wayewar kai. Ku dubi da matsalar hijabi, sai ka ɗauki matarka sai ka saka ta a makaranta, sai ta je malami sai mata wa'azi, sai ta sa hijabi. Ran da ta sa hijabi ta je gidan iyayenta, sai babanta sai ya tsine mata albarka, ya ce ta ci mutuncin shi. Da malamai suka fito suna wa'azi a ko'ina, kowa yanzu ya ji hijabin nan ba ƙaƙala ne na 'yan izala ba, ƙur'ani ne kawo hijabi. Yanzu kowa yana sa hijabi. To haka shi yasa akwai muhimmanci, amma ina so ku gane, mutane suna faɗa suna gaba da duk abin da suka jahilta. Shi yasa masu wa'azi ko suna faɗa ne akan gaskiya, ba suna faɗa da mutane ba ne. Saboda haka karkaji an ɗauki zafi, a'a ba wai kai ake ƙi ba, a'a ana ƙoƙarin a bayyana maka abu ne. To in Allah ya taimake ka ka fahimci wannan abun, wane ya fahimta, wane ya fahimta, wane ya fahimta. Shi yasa jama'a kullum kamar yadda jiya na faɗi, da Allah zai taimaka hatta 'yan uwanmu da suke rikici a cikin ƙungiyoyi su bar masu mukamin su riƙe mukamin, amma su malamai su koma suna ta karantar da mutane ko da za ku ji rikici ya mutu. Wane e ka ce kai ne shugaban ƙungiya, e to ni ma na yadda kai ne shugaba, na yi maka mubaya a kai ne shugaba, don haka duk abin da ake na shugabanci ka je kai, ni kuma jama'a e ku zo zan karantar da ku. Kai ta musu karatu, shi kuma ya ta yawo yana shugabanci, yana ta yawo yana shugabanci. Shikenan kafin a waye gari zai waiga bayan shiga ba kowa, saboda waye ke wa mutane karatu? Shine shugabansu da ƙarfi. Abin da ya faru daular Usmaniya kenan. Sarki Yunfa shine sarki a Gobir, Dan Fodiyo shine malami.
Dan Fodiyo bai da sarauta komai, amma ya ta karantarwa. Daga ƙarshe sai ya zama Sarki Yunfa in yana so ya faɗi magana sai dai ya faɗa Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo in ya yarda ya faɗa abi, in bai yarda ba to ba za a bi ba. Dalilin da ya sa ya yaƙe shi kenan. In ba haka ba, Ɗan Fodiyo ya karantar da Yunfa, almajirin shi ne, saboda uban shi ne ya kawo shi gidan. Bawa Jan Gwarzo shi ya kawo Ɗan Fodiyo gidan. Da ya kawo shi gidan ya karantar da shi Bawa Jan Gwarzo, ya karantar da Yakubu, ya karantar da Nafata, ya karantar da Yunfa. Duk waɗannan sun dawo sun yi sarauta. To amma a daidai lokacin Yunfa, lokacin ne Ɗan Fodiyo ya yi ƙarfi, ya zama jama'a shi kaɗai suke bi, shi kaɗai suke ji. Don haka ko da sarki ya ce kaza, sai a ce ana jiran me Ɗan Fodiyo zai ce. To shine sai madadin ya yi hikima, madadin ya yi hikima, don Bahaushe ya ce faɗan da ya fi ƙarfinka kamar da shi wasa. A lokacin da sai san hikimar da zai yi, yana ana tafiya tare da shi, amma sai ga to ai wannan kai baka faɗe ba a jin naka, to ina sarauta? Sai ga bari ya faɗa da Ɗan Fodiyo. Amma musulmi ne, almajirin Ɗan Fodiyo ne, Ɗan Fodiyo ya karantar da shi. Kun san Ɗan Fodiyo a ƙauye yake, Sarkin Gobir ne Bawa Jan Gwarzo ya dawo da shi birni, ya ba shi kuma gida, a cikin gidan shi aka yi masallaci ana karantarwa. Don haka kannan sarki da 'ya'yan sarki duk sai suka zama almajiran Ɗan Fodiyo. Su ne Bawa Jan Gwarzo shi ne sarkin a lokacin, sannan sai Yakubu, to sannan sai Na Fata, sannan sai Yunfa. Waɗannan ƙanne ne da jikokin Bawa Jan Gwarzo ɗin. To amma sai aka waye gari Ɗan Fodiyo maganar shi ta yi ƙarfi. Saboda haka ku ringa karantar da mutane, banda karantarwa ta ɗaiɗaiku ko in an yi sallar magariba anguwa ku tashi kai musu wa'azi, in an yi sallar isha tashi kai musu wa'azi, in an yi sallar asuba tashi kai musu wa'azi. To kwana biyu kuma.